Imagine a ce sun samu nasarar ɗaukar ɗan wasa Rodri, sun samu nasarar siyan Julian Alvarez, to zai kasance sun kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suka soyu da kasuwar siye da siyarwa ta 'yan wasa a bana, duk da cewa sun fuskanci ƙalubale daga lissafin buɗe kasuwar farko-farkonta, tare da rasa wasu 'yan wasan da ya kasance suna cikin mafarkinsu da fatan cewa idan an buɗe kasuwar cinikayya za su siyo 'yan wasan. Duba da cewa Real Madrid da wasu mabambantan ƙungiyoyin sun zama musu katanga na hana su damar ɗaukar wasu 'yan wasan. Amma har idan suka samu nasarar ɗaukan waɗannan 'yan wasa guda biyu, Rodri da Alvarez, to sun shigo cikin jerin ƙungiyoyin da suka samar da mafi kyawun gyara a kasuwar siye da siyarwa ta wannan lokacin. Sannan za su shigo cikin jerin tawaga mafi hatsarin ƙarfin gaba da tsakiya daga lissafin manya-manyan ƙungiyoyin yankin Turai. Sannan za su kawo ƙarshen wani kishi da suke fama da shi. Ba mamaki kuma zai kasance wani babban tasiri a UEFA Champions League wajen cimma mafarkinsu tsawon shekaru 10 da suke fata. Sannan kuma zai kasance sun buga tamburan adawa a teburin faɗi ra'ayin kawai abokan hamayya, tare da murnar cewa da ƙarshe mu muka tafi da ribar siye da siyarwa. Da ƙarshe mun kunsa muku wani ɗan bikin da zai kasance kafin kurama aiki ne, kuma mun yi gyaran da muke ganin zai iya samun mana daidaito daga lissafin tsakiya. Amma dai da sauran kallo, ana dara ga dare yayi.